Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Asabar 15 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Majalisar Dokokin Najeriya na bincike kan zargin sayarwa da China ɗanyen mai hannu dala biliyan 2.4 ba bisa ka'ida ba, a wani yunkuri da hukumomi suka ce suna yi don daƙile satar man biliyoyin daloli da ake yi a duk shekara a Najeriya. Kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar da ke yaƙi da matsalar satar mai ya koma zamansa kan wannan badakalar satar man wacce ta faru a shekarar 2015, inda aka sayarwa da China ganga miliyan 48 na ɗanyen mai. A watan Yulin shekarar 2020 ne wani mai kwarmata bayanai ya fallasa wannan badakala, inda ya zargin cewa an ajiye ɗanyen man ne a wasu depo-depo mallakin China, inda daga baya kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Limited ya sayar da man ga China. Kamfanin na NNPC ya musanta wannan zargi, inda ya kwatanta lamarin a matsayin wanda ba shi da tushe balle makama, yayin da hukumomin China suka ki cewa uffan. Jack Teixeira, mutumin da ake zargi da alhakin kwarmata wasu ɗimbin takardun sirri mallakin gwamnatin Amurka, ya bayyana gaban kotu a karan farko a ranar Juma'a, inda aka tuhume shi da laifin leƙen asiri. Hukumomi sun ce a ranar Alhamis hukumar hukunta manyan laifuka ta FBI ta kama Teixeira mai shekaru 21, wanda mamba ne a rundunar dakarun sama ta musamman da ake kira National Guard reshen jihar Massachusetts. Yayin da ya bayyana a gaban alkali a Boston, babban birnin jihar ta Massachusetts, Teixeira ya ki amsa aikata laifi ko akasin haka. Ofishin babban lauyan gwamnatin Amurka ya ce za a ci gaba da tsare matashin har sai ranar Laraba da zai sake bayyana a gaban kotu. Ana tuhumar Teixeira da laifuka biyu. Na farko, mallaka da yada labaran da ba shi da hurumi ya hakan, sai kuma kwasar bayanan sirri ba tare da an ba shi izini ba. Kotun Kolin Amurka ta ba da umarnin a ci gaba da amfani da wani maganin zubar da juna biyu nan da zuwa mako mai zuwa, kafin ta kammala yin nazari kan wasu hukunce-hukunce biyu masu karo da juna da wasu manyan kotunan ƙasar suka bayar kan amfani da maganin ko akasin hakan. Wannan matsaya na nufin za a iya ci gaba da amfani da maganin mifepristone a jihohin da doka bata hana zubar da ciki a Amurka ba. Umarnin kotun kolin wanda aka bayar a ranar Juma'a har ila yau na nufin ya jingine hukuncin da wata kotu ta yanke wanda zai yi matuƙar wuya mutane su samu kaiwa ga maganin a wasu jihohi, wanda kan ba mata damar zubar da juna biyu. An dai buƙaci alƙalan kotun kolin da su fayyace wani hukunci za a ɗauka tsakanin wanda wata kotun jihar Texas ta yanke a ranar 7 ga watan Afrilu, wanda ya haramta yin amfani da maganin, da kuma wani hukunci da wata kotu ta yanke na daban a ranar Laraba wanda ya bayyana akasin haka. Gwamnatin Biden da kamfanin Danco mai hada magunguna a New York ne suka nemi kotun kolin ta shiga tsakani kan wannan takaddama. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kotun kundin tsarin mulkin ƙasar Faransa ta amince da wasu fannonin sauye-sauye da shugaba Emmanuel Macron ya samar ga fannin fanshon ɗin ƙasar, matakin da ya bashi damar aiwatar da canjin nan mai cike da takaddama wanda ya haifar da zanga-zanga da yaje-yajen aiki a cikin watannin da suka gabata. Majalisar kotun mai mambobi tara ta amince da sashin ne mai cike da takaddama na mai da shekarun yin ritaya daga 62 zuwa 64, wanda ta ce yana bisa tsarin doka. Sai dai kotun ta yi watsi da wasu sassa shida da suka hada da batun tilastawa kamfanoni su riƙa wallafa adadin mutanen da suka ɗauka aiki da shekarunsu suka haura 55, da kuma batun samar da sabon kwantiragi ga tsaffin ma'aikata. Wannan hukunci da kotun kundin tsarin mulkin ƙasar ta Faransa ta yanke nasara ce ga shugaba Macron mai shekaru 45, amma masu fashin baki sun ce matakin ya zo da nasa.
A Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce ta kammala dukkanin shirye-shirye don gudanar da zaɓukan cike gurbi a mazaɓu 2,660 a ƙananan hukumomi 185 a cikin jihohi 24 na ƙasar a yau Asabar. Yau ake gudanar da zaɓukan gwamna da na 'yan majalisun dokoki a jihohin Adamawa da Kebbi da kuma na 'yan majalisun dokoki a jihohi 22 na faɗin ƙasar. Saboda haka da ma babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar Usman Baba ya umarni a jibge ɗimbin jami'an 'yan sanda da kayan aiki don tabbatar da an gudanar da zaɓukan lafiya. Hankula za su fi karkata a jihohin Adamawa da Kebbi na arewacin ƙasar, inda za a sake zaɓukan gwamnoni bayan da aka Wata bayan da aka ayyana su a matsayin waɗanda ba su kammalu ba a zaɓen 11 ga watan Maris. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da yadda ta gaza ciyar da 'yan gudun hijira sama da 600,000 a Chadi har na tsawon mako guda, abinda ta ce matuƙar ba ta samu tallafin gaggawa ba to tabbas babu ranar karewarsa. Hukumar samar da abinci ta majalisar ce ta bayyana hakan, tana mai cewa akwai tashin hankali ta yadda ta gaza ciyar da 'yan gudun hijira, la'akari da yadda Chadi ke matsayin ƙasa ta farko da ke da riƙe da 'yan gudun hijira mafi yawa yammaci da kuma tsakiyar Afirka. Hukumar samar da abincin ta ci gaba da cewa dama tun a baya ta rage adadin yawan mutanen da take iya ciyarwa zuwa 455,000 daga 600 saboda ƙarancin kuɗi. Kotu a jamhuriyar Nijar ta yankewa wani ɗan ƙungiyar farar hula a ƙasar hukuncin ɗaurin watanni 9 a gidan yari a jiya Juma'a sakamakon samun sa da laifin yaɗa bayanan da ka iya tada hankalin al'umma. A ƙarshen watan Janairun wannan shekarar ne dai aka kama Abdullahi Sa'idu, shugaban ƙungiyar M62, tun bayan da ƙungiyarsa ta zargi jami'an tsaron ƙasar da kisan fararen hula a wani harin ramuwar gayya da suka kai bayan da 'yan ta'adda suka kai musu hari a watan Oktoba shekarar 2022 akan wani ofishin 'yan sanda da ke Tamu. Bayan hukuncin ɗaurin watanni 9 a gidan yari da aka yanke masa, kotu ta ci sai da tarar sefa miliyan 1. A wata sanarwa da ta aike wa kamfanin dillancin labaran Faransa, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty ta buƙaci gaggauta sakin Sa'idu ba tare da gindaya wani sharadi ba. Kana ta yi kira ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ta daina tsangwamar masu kare haƙƙin fararen hula. Sama da mutane 40 ne aka kashe a wasu hare-hare da aka kai wasu ƙauyuka a jamhuriyar demokaradiyyar Congo a jiya Juma'a, kamar yadda wasu majiyoyi a yankunan suka bayyana, inda suke zargin 'yan tsagerar ƙungiyar CODECO da wannan aika-aika. Ana zargin ƙungiyar da ta watan ta CODECO ne da kai hare-hare a akalla ƙauyuka uku a lardin Ituri mai kimanin nisan kilomita 60 daga shalkwatar lardin Buniya. CODECO na ɗaya daga cikin ɗimbin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke cin karensu babu babbaka a yankin da ke da arzikin albarkatun ƙasa a jamhuriyar demokaradiyyar Congo. Ƙungiyar tana ikirarin kare hakkin 'yan kabilar Lendu daga kabilar Hema da kuma sojoji. Dakarun gaɓar ruwan Tunisia sun sanar da gano ƙarin gawarwakin mutane takwas da ake nema waɗanda jirgin da suke ciki ya nutse da su lokacin da suke hanyar su ta zuwa Turai. Kawo yanzu dai an gano gawarwaki 33 kenan cikin guda 110 da ake nema tun ranar Laraba da ta gabata, bayan da jirgin nasu kira katako ya kife da su. Dakarun gabar tekun da ya sun bayyana damuwarsu kan yadda ake samun karuwar mutuwar mutane a tekun saboda yadda adadin bakin haure daga ƙasashen gabashin Afirka ke kara yawa kusan kowace rana, duk da hadarin da ke tattare da tafiyar. Shugaban Kenya William Ruto ya sanar da aniyarsa ta rage farashin muhimman kayayyakin abinci a ƙasar a yayin da hauhawar farashin kayayyakin masarufi ke ci gaba da ta'azzara zanga-zanga a faɗin ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka. Akasarin 'yan ƙasar Kenya na rayuwa ne hannu baka hannu kwarya sakamakon tashin farashin kayayyakin abinci tare da mummunar faduwar darajar kuɗin ƙasar, wadda fari ya jefa miliyoyin mutane cikin matsanancin yunwa. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na RFI. An ayyana kudirin dokar sake fasalin fansho da shugaban Faransa ya bijiro da shi a matsayin doka a yau Asabar, biyo bayan amincewa da shi da kotun fasalin tsarin mulkin ƙasar ta yi a Juma'a. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da game da ƙungiyoyin kwadagon ƙasar ta sha alwashin ci gaba da nuna turjiya ga sauye-sauyen da aka yi wa dokar, ciki har da daga shekarun yana ritaya daga 62 zuwa 64. Kotu ta amince da wannan dokar ce duk da watanni da aka shafe ana zanga-zanga a faɗin ƙasar. To labaran kenan a halin yanzu, sai kuma shirinmu na gaba.
Mai sauraro, daga sashen Hausa na RFI, Nura Ado Suleiman ke maka barka da warhaka cikin shirin da ya saba waiwayar wasu daga cikin muhimman al'amuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana da shi, wato mu zagaye duniya. Daga cikin labaran da shirin na wannan lokaci ya tsakuro kuma akwai taron da ƙasashen Larabawa suka gudanar domin kawo ƙarshen matakin saniyar waren da suka mayar da Siriya.
Sai kuma musayar fursunoni da aka fara tsakanin 'yan tawayen Huti da Saudiya a Yemen. A gabashin Afirka kuwa, hasarar rayuka aka samu yayin da wasu mutane fiye da 10 suka tagayyara a Kenya saboda azumin mutuwa da suke yi a wani mataki na gaggawar ganawa da Yesu Almasihu. A Burkina Faso da ke yankin Sahel kuwa, gwamnati ce ta yi shelar tilastawa duk wani ɗan ƙasar da ya kai shekaru 18 shiga aikin soja a wani sabon yunkuri na murƙushe mayaƙan 'yan ta'adda. To shirin zai fara daga Gabas ta Tsakiya, inda a ranar Juma'ar nan da ta gabata aka fara musayar fursunoni tsakanin Saudiya da ke marawa gwamnatin Yemen baya da mayaƙan Huti masu samun goyon bayan Iran. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Larabawa suka fara taro da zummar kawo ƙarshen matakin saniyar waren da aka mayar da Siriya tsawon shekaru 12. Ministoci da sauran manyan jami'an ƙasashen Kuwait, Oman, Saudiya, Bahrain, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar da Iraki da kuma Jordan ne suka hallara a birnin Jidda a bisa buƙatar Saudiya domin tattaunawa akan janye dakatar da Siriya da suka yi daga cikinsu, matakin da suka ɗauka bayan da gwamnatin Bashar al-Assad ta fara amfani da ƙarfi wajen murƙushe masu yi mata bore a shekarar 2011. A ƙasar Yemen kuwa, ɗaruruwan fursunonin ƙazaman yaƙin da aka shafa shekaru aƙalla 8 ana gwabzawa ne ke shirin sake komawa cikin iyalansu bayan da a ranar Juma'ar da ta gabata aka kaddamar da shirin musayar fursunonin tsakanin 'yan tawayen Huti masu samun goyon bayan Iran da kuma gwamnatin Yemen da Saudiya ke mara baya. Ƙungiyar bayar da agaji ta ƙasa da ƙasa Red Cross ta ce tuni jirgin farko ɗauke da fursunoni 35 ya tashi daga birnin Sana'a da ke ƙarƙashin 'yan tawaye zuwa Aden, babban birnin yankin ƙasar Yemen da ke ƙarƙashin ikon gwamnati, yayin da kuma wasu fursunonin 125 suka tashi zuwa yankin 'yan tawayen domin komawa gida. Kusan fursunoni 900 ake sa ran yin musayar su tsakanin ɓangaren gwamnatin Saudiyan da 'yan tawayen na Huti cikin kwanaki 3. Nasarar da ta biyo bayan tattaunawar sulhun da ake yi tsakanin ɓangarorin biyu, wadda kuma kai tsaye ke da nasaba da ƙoƙarin gyara alaƙar da ake yi tsakanin Saudiya da Iran. Ana gab da karkare makon nan da ya ƙare, shugaban Brazil Inacio Lula da Silva ya bayyana aniyarsa ta shirin kulla alaka ta kudda kudda shugaban China Xi Jinping a wani taro da shugabannin biyu suka gudanar a ranar Juma'ar da ta gabata a birnin Beijing, kwana guda bayan da ya kakkausar suka kan karfa-kafar da dalar Amurka da asusun bada lamuni na duniya IMF suke yi wa ƙasashe. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Lula ya kuma yi magana daga kausar murya ga asusun bada lamuni na duniya, yana mai zargin IMF da tirsasa wa ƙasashe rage kashe kuɗaɗe saboda basukan da yake ƙaƙaba musu, inda ya buga misali da makwabciyar ƙasar, wato ƙasar Argentina, da take fama da matsalar tattalin arziki. Shugaban, wanda ya hau karagar mulki a watan Janairu, na neman sake mayar da Brazil a matsayin mai shiga tsakani da kuma kulla yarjejeniya a duniya yayin da yake ƙoƙarin gyara alaƙar ƙasar da ƙawayenta bayan shekaru 4 da ta kasance tamkar saniyar ware ƙarƙashin tsohon shugaba Jair Bolsonaro. Ƙarƙashin yarjejeniyar kuɗin da aka sanar a watan Maris, Brazil da China sun sanya sunan bankuna biyu da za su kasance a kowace ƙasa domin gudanar da hada-hadar kasuwanci da hada-hadar kuɗi ta hanyar musayar yuan kai tsaye zuwa reais maimakon amfani da dalar Amurka. China dai na da irin wannan hulɗa ta kasuwanci da ƙasashen Rasha, Pakistan da wasu ƙasashe da dama.
Faransawa sama da miliyan 1.300 sun gudanar da zanga-zangar adawa da dokar sauya fasalin fansho da ritayar ma'aikata, matakin da suka shafe watanni suna aiwatarwa baya ga yajin aikin da ƙungiyoyin kwadago ke yi. Nuhu Salihu Jangwarzo, masanin siyasar Faransa, ya yi mana tsokaci game da wannan tarzoma.
Abin da ke faruwa shine abubuwan hikara ta'azzara, ƙasar ta hargitse baki ɗaya, su ma'aikata su bi kadarorin gwamnati da duk wata hanya ta samun kuɗin gwamnati su kassara ta. To kaga kenan an yi gyaran ijiyar biri. A bancin haka nan, in matsin lamba ya kai matsin lamba, to gaskiya suna iya su sa shi shugaban ƙasa ya yi marabus daga mukamin, tunda ya kawo abubuwan da 'yan ƙasa ba sa so, kuma 'yan ƙasa sun yi watsi da al'amarin shi baki ɗaya. Kenan bai da wata hujja ta yi makalkale ga mulki. Kenan dole ne yi murabus, wato shi ba wani riƙon ƙwarya kama shugaban majalisar dokoki domin ya ci gaba ta yadda ƙasar har lokacin da An ka shirya sabon zaɓe kamar yadda doka ta tanada. In kuma bai yi haka ba, wani abu da ke iya faruwa mummuna shine wato juyin juya hali.
To yanzu kuma sai nahiyar Afirka, inda akalla mutane huɗu suka mutu a ƙasar Kenya yayin da wasu fiye da 10 suka tagayyara saboda azumin mutuwa da suke yi a wani mataki na gaggawar ganawa da Yesu Almasihu a cewar su. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani gandun dajin lardin Kilifi da ke gabar tekun Kenya, jama'an 'yan sanda suka tsinci gawar mutane huɗu, yayin da aka kwantar da wasu 12 a wani asibitin. 'Yan sanda suka ce dandazon mabiya ne suka yi sansani a gandun dajin, inda suka kwashe kwanaki da dama babu ci babu sha. Wai suna azumin jiran Yesu Almasihu, kamar yadda wani faston yankin ya bukaci su yi. Hukumomi suka ce sun ceto mutane 11. Shida daga cikinsu sun tagayyara, suna cikin mawuyacin hali a ƙoƙarin da suke yi na gaggauta mutuwar tsarki domin ganawa da Yesu. 'Yan sanda sun ce za su koma dajin a wannan Juma'a domin ci gaba da neman ƙarin wasu mutanen. Sakamakon rahotannin da ke cewa har yanzu wasu na cikin dajin suna jiran ganin tashin duniya, tare da gudanar da bincike kan wani kabari da suka gani a can. Waɗannan mutane na biyayya ne ga wani babban malamin cocin Good News International, wanda dama jami'an tsaro na bibiyarsa saboda aƙidarsa na kira ga mabiyarsa da su riƙa mutuwa da yunwa domin isa sama cikin gaggawa.
To yanzu kuma sai Somaliya, inda sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce akwai buƙatar gaggauta tara tallafi ga ƙasar wadda ke fama da matsalar ƙarancin abinci saboda fari da kuma rikicin masu ɗauke da makamai. Guterres, wanda ya ziyarci Somaliyan a ranar Talata da ta gabata, ya bayyana hakan ne a lokacin da ya gudanar da taron manema labarai na haɗin gwiwa tsakaninsa da shugaban ƙasar Sheikh Mahmud, inda ya ce duk da cewa Somaliya ba ta cikin ƙasashen da ke haifar da matsalar sauyin yanayi, amma fa matsalar ta shafe ta kai tsaye.
Although Somalis make virtually no contribution to climate change,
Duk da yake Somaliya ba ta ba da gudunmuwa wajen samuwar matsalar sauyin yanayi, batu na gaskiya gudunmuwar Somaliya wajen abin da ya shafi sauyin yanayi ƙasa da kashi 0 ne. Amma 'yan Somaliya na daga cikin waɗanda abin ya fi shafa, inda kusan mutane miliyan 5 ne ke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci. Kuma hauhawan farashi na daga cikin abin da ya ƙara rura wutar lamarin.
And of course, rising prices make matters worse.
Fassarar kalaman sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. To a farkon makon da ya ƙare aka kafa dokar takaita zirga-zirga a manyan yankunan Habasha guda uku, ciki kuwa har da Amhara, biyo bayan zanga-zangar adawa da aka yi da shirin gwamnati na rusa rundunonin sojin yankunan da kuma mayar da dakarun zuwa cikin runduna guda ta ƙasar.
An gudanar da zanga-zanga a garuruwa da dama na yankin Amhara tun bayan da gwamnatin ƙasar a ranar Alhamis ta sanar da shirin shigar da rundunar soji da wasu jihohi suka kafa cikin rundunar soja ko ta 'yan sanda ta tarayya. Firaminista Abiy Ahmad ya ce an ɗauki matakin ne saboda haɗin kan ƙasar Habasha, inda ya gargaɗin cewa za a ɗauki matakan tabbatar da doka akan duk wanda yake adawa da matakin gwamnati. A babban birnin Gondar na Amhara, mutane da dama ne suka shiga zanga-zangar adawa da shirin gwamnati. Kundin tsarin mulkin ƙasar Habasha ya baiwa jihohi 11 damar kafa rundunar 'yan sandan jihohi. Amma a cikin shekaru 15 da suka gabata, a hankali wasu sun kafa runduna ta musamman ta soji inda suke gudanar da ayyuka ba bisa ka'ida ba. 'Yan kabilar Amhara su ne kabila ta biyu mafi girma a ƙasar, kuma sun daɗe suna zama masu faɗa a ji a siyasance da tattalin arziki.
An gaishe da Shamsiya Haruna. A makon da ya ƙare, Burkina Faso ta ƙaddamar da gagarumin yunkuri na yaƙi da ta'addanci wanda a ƙarƙashinsa sojojin da ke mulki za su tilastawa duk wani ɗan ƙasar da ya kai shekaru 18 shiga aikin soja domin yaƙin kare ƙasar. Kamar yadda za a ji cikin rahoton Ismail Karatu Abdullahi.
Gwamnatin sojin ƙasar ta ce ƙarƙashin wannan sabuwar ƙaddamarwa za ta yi duk mai yiwuwa wajen kakkaɓe 'yan ta'adda daga ƙasar ta kowane irin hali. Ko da yake jawabi, shugaban gwamnatin sojin ƙasar Ibrahim Traore ya ce sojoji za su yi amfani da ƙarfin da suke da shi wajen ƙwato kaso 40 na faɗin ƙasar da ke hannun 'yan ta'adda na ƙungiyoyin Alka'ida da kuma IS. Har yanzu dai gwamnatin ƙasar bata fitar da cikakken rahoto game da tsare-tsaren da za ta bi wajen wannan aiki ba. Kawai dai ta gargaɗi 'yan ta'addan ne da su shiga taitayinsu. Ƙarƙashin wannan aiki, Burkina Faso za ta ɗauki ƙarin sojoji 5,000 nan take, kafin kuma shigar da matasa na tilas, duk a ƙoƙarin da take yi na raba ƙasar da ayyukan ta'addanci.
Wannan sabon shiri dai watakila baya rasa nasaba da kisan da 'yan ta'adda ke yi a baya-bayan nan. Don kuwa a makon da ya gabata sai da suka hallaka mutane 44 a harin da suka kai wani ƙauye da ke arewacin ƙasar.
To yanzu kuma sai Ghana, inda a nan ma batun tsaron ne ya taso, domin kuwa a ranar Laraba gwamnatin ƙasar ta tura dakaru 1,000 zuwa yankin Baku da ke iyaka da Burkina Faso bayan da aka kashe mata wani jami'in hukumar shige da fice tare da wasu mutane biyu da suka jikkata a wani hari da aka kai a yankin. Nasiru Sani ne ya kawo mana karashin wannan labari.
Yankin na Buku dai ya raunana sosai sakamakon rikicin kabilanci wanda galibi ke rikidewa zuwa tashe-tashen hankula, baya ga barazanar cin zarafi na masu ikirarin jihadi da ke halaka mutane a makwabciyar ƙasar Burkina Faso. Hukumar kula da shige da ficen Ghana bata bayyana hakikanin musabbabin harin da aka kai a makon da ya gabata ba, sai dai ta bayyana cewa mutanen uku da aka kashe ba a bakin aiki suke ba a lokacin da wani dan bindigar ya buɗe wa motar su wuta a kusa da ofishin 'yan sanda na Baku. Mai magana da yawun gwamnatin Ghana, Palgrave Boakye Danquah, ya bayyana cewa ƙasar ta tura dakarun ne bisa irin munin barazanar da ake fuskanta a kewayen iyakar ƙasar domin ƙara ƙarfin matakai da kuma dabarun magance matsalar rashin kwanciyar hankali a yankin na Boku. Ƙasar Burkina Faso dai na daga cikin ƙasashen Sahel da ke fama da hare-haren ta'addanci.
Makon da ya gabata sojojin Nijar biyar suka mutu, wasu huɗu kuma suka samu raunuka a wani hari da 'yan bindiga suka kai wa ayar motocinsu a farkon wancan mako. Lamarin da ya faru ne akan hanyar Tabaraga Arlit mai nisan kusan kilomita 300 daga Agadas. Ga rahoton Umar Sani.
Babu wata ƙungiya kawo yanzu da ta hito ta ɗauki nauyin harin wanda aka kai shi shiya Lahadi kan ayarin sojoji da ke rakiyar kumbar motoci. Sai dai majalisar tsaron ƙasar na yawaita zargin wasu ƙungiyoyin 'yan tsagera masu ɗauke da makamai daga ƙetare da tayar da zaune tsaye a wannan yankin.
'Yan bindiga daɗi ne, amma yawancinsu ba na ƙasa ba ne. Iyaka na Algeria da na Libi, har ma yanzu sun fara kaiwa har wajen iyakan Mali masu na taya.
Gawarwaki biyar aka yi sutura siyo da sahi, yayin da wasu mutum biyar da suka samu rauni ke karɓar jinya a asibitin garin Sumayir. Wani jami'in tsaro da ya bukaci a sake sunansa ya ce rashin baiwa jami'an tsaron bayanai na taimaka ma 'yan bindigar zafafa hare-haren su.
Masu tare hanya wannan, har yanzu mutane wajen ba da labarin ne suke jin tsoro-tsoro, da yake ba su san hanyoyin da ake bi ba a ba da labarin. Wasu kuma abun tanawa ko yan uwansu ne ke cikin abun da kamar haka haka dai.
A yin tsakanin nan an yawaita kai hare-hare kan matafiya da masu aikin biɗar zinariya.
Sun yi halbi sama, ba su sani ba akwai sojoji, ana gudu suna biya baya suna ta halbowa.
Biyar suna riƙe da bindigogi biyar, motoci biyu ta musanta da ita, a bikiyar mu sun fashe mata tayoyi, sun doki kuɗi sun mil, sun doki telefon sun kai 20.
Babu wata sanarwa a hukumance da gwamnatin ta fitar game da harin, sai dai bayanai na nuni da cewa harin na zuwa ne gabanin wani gagarumin farmakin soja da ake shirin kaddamarwa domin kakkaɓe 'yan bindiga da ke addabar jama'a a wannan jihar. Umar Sani, Agadas, RFI Hausa.
Ranar Juma'a aka cika shekaru 9 da mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan mata ɗaliban makarantar sakandaren Chibok a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya a ranar 14 ga watan Afrilu na shekarar 2014 kenan. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto kamar haka.
A waccan lokacin dai ɗalibai 276 mayaƙan na Boko Haram suka sace, kuma bayan shafe kusan shekaru 10 har yanzu akwai ragowar ɗaliban mata 98 da suke ci gaba da zama a hannun 'yan ta'addan. Lamarin dai ya fusata ƙasashe da manyan hukumomi na ƙasa da ƙasa waɗanda ke ci gaba da matsawa gwamnatin Najeriya kan ta gaggauta ceto ragowar ɗaliban. Bayanai dai na nuni da cewar tuni aka tilasta aurar da wasu daga cikin ɗaliban na Chibok a tsakanin 'ya'yan ƙungiyar ta Boko Haram, yayin da kuma wasunsu suka zaɓi ci gaba da zama a hannunsu maimakon komawa ga iyayensu. Lamarin da ake alakantawa da cusa musu ra'ayin zaɓen hakan da suka yi. Ƙididdiga ta nuna cewar kawo yanzu ɗaliban sakandaren na Chibok 178 ne suka tsira daga hannun ƙungiyar Boko Haram, cikinsu har da 25 da suka silale daga hannun mayaƙan bayan sace su da suka yi daga makarantarsa shekarar 2014.
To yanzu kuma sai batun siyasa a Najeriya. Yankin Arewa ta Tsakiya ya ce shi ya fi dacewa a baiwa kujerar shugaban majalisar wakilai saboda ɗan takarar da suke da shi, wato Honorable Ahmad Idris Wase, mataimakin shugaban majalisar a yanzu, wanda kuma yake da kwarewar da ake buƙata domin jagorancinta. Shugaban ƙungiyoyin matasan Jos da ke jihar Filato, Alhaji Bashir Sha'ibu, ya shaidawa Bashir Ibrahim Idris dalilansu.
To, mu a namu ganin mun ga wannan cancanta ta fi a Arewa ta Tsakiya.
Saboda me?
Wanda saboda shi wanda muke ganin ya cancanta a bashi gogaggen ɗan majalisa ne, wanda kuma ya je majalisar nan ba so ɗaya ba, so biyu ba, kusan so biyar kenan. To kaga kuma ya riƙe mukamai da yawa a majalisa. A yanzu haka shine mataimakin kakakin majalisar dokoki na Najeriya, wanda a lokacinsu ne kawai aka samu majalisa wacce take ta tafi smoothly, ba a samu wani damuwa da kace na ce ba, wanda kuma an samu ci gaba ƙwarai da gaske.
Na'am. To yayin da 'yan takarar da suke neman kujeran suke zagawa domin neman goyon baya, sai gashi kamar a gida ma ba su iya haɗa kansu ba. An ce a jihar Plateau mutane biyu ne suka fito daga wannan yanki suna neman wannan kujera, wadda kuma ta ƙasa ce baki ɗaya.
To ai siyasar kenan, Bashir, wato ita siyasa abin da ta gada kenan. Tana buƙatar a zo a zuba a faifai, a duba cancanta, a ɗauki cancanta. Ai duk wanda ya fito ya ce yana neman wannan kujera ya cancanta, tunda an zaɓo shi ne daga constituency ɗinsa, saboda cancantarsa aka zaɓo shi aka kawo shi. To kaga ya cancanta kenan. To amma duk cancantar mutum, in aka zuba a faifai, aka duba, aka tantance, an san wane ne yake da ƙwarewa a wannan guri, wane ne yake da adalci, domin duk 'yan siyasa kowa yana da irin tashi zuciyar. Akwai mai zuciyar taimako, akwai mai zuciya ta kishin ƙasa, akwai kuma wanda ko oho. To ina tabbatar maka da wannan ɗan takara da muke goyon bayan a bashi, to mutum ne gogagge, mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda ya san damuwar ƙasar, ba wai constituency ɗinsa kawai ba, domin mu ba a constituency ɗinsa muke ba. To amma duk inda ake taɓa al'umma a cikin ƙasa a kawo musu gudunmawa, wannan bawan Allah ya kawo. To shi yasa mu a matsayinmu na 'yan ƙasa da kuma matsayina na shugaban ƙungiyoyi a cikin birnin Jos muke tunanin wannan bawan Allah in aka bashi da wannan dama, to za a samu ci gaba a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Duk wanda ya san abin da yake yi a ƙasar nan, ya so kuma yana son ci gaban wannan ƙasa, yana son haɗin kan wannan ƙasa da kwanciyar hankali da zaman lafiya, to wannan bawan Allah Idris Maje shine ya kamata a zaɓa ya zama kakakin wannan majalisa ta 10. Wannan dalilin mu kenan da yasa muke goya masa baya.